Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a daidai lokacin da ɗaliban jami'ar Northwest ke ci gaba da kokawa kan ƙarin kuɗin makaranta, jami'ar ta bayyana dalilanta na ƙarin kuɗin. An zargi rundunar tsaro ta Civil Defense da sanadiyar wani matashi bayan an zargi cewa sun caka masa wani makami a wuya lokacin da matashin da abokinsa ke wucewa a unguwa, amma rundunar ta yi ƙarin bayani. Wata kotun shari'ar Musulunci ta gurfanar da wani matashi bisa zargin tare abokinsa da fasa masa waya da yaga masa riga har ma da kalaman tsoratarwa. Wanda ake zargi ɗan damfara ne ya miƙa kansa ga hukumar EFCC. Ko me ya zafi? Ku biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci.
Dan masani, ni kam yau ina da tambaya.
Tambayi tambaya ka tambayi.
Sau da yawa idan ƙarfe ya haɗu da ƙarfe sai dai ka ji ƙara ko kuma tartsatsin wuta.
Sannan kuma
Me yasa karfen piston yake kara kaina a cikin karfen inji kuma ka ji shuru wani lokacin ko mota ta zo kusa da kai ba za ka da sautin injin ba?
Kai tambayi, haɗa min tafin hannunka guda biyu. Murza su, sake murza su, murza da ƙarfi, murza su.
Zafi fa, hannuna zai ƙone.
murza To dakata, shafa mai a tafin hannunka, ci gaba da murzawa.
A'a, dan masani, ka ji kuma laushi.
To wannan shine tasirin kare kainar da bakin mai yake a tsakankanin karfen piston da karfen ringi har da shi kansa injin gabaki ɗaya.
Bakin mai kuma kowanne?
A'a, ba fa kowanne ba, sai ingantacce.
To wanne kenan?
Amasco engine oil, ingantacce a cikin layin ingantattu.
Amasco dai wanda na sani?
Kwarai kuwa, shi ke sa inji yayi laushi kuma ya hana inji zafi, sannan kuma ya sa shi kansa injin ya karko.
Kai dan masani, amma dai yau na ji daɗin waɗannan amsoshi da na daɗe ina buƙatar samun amsar su.
Tambayi kenan mai tambayar tantancewa, in dai akan Amasco ne, ci gaba da tambayoyinka.
Ai zance ya ƙare.
Amasco International Limited, nagari mai samar wa ƙasa ingantaccen bakin mai.
Tabbijan, yanzu a kwana biyu an karar da gwangwanin maganin sauran nan. A Balki!
Na'am!
A zo nan.
Gani ranka ya daɗe.
Amma ban fahimci maganin sauran nan sai gwangwani ba.
To ai shi ne maganin sauran, idan na fesa ɗan kaɗan sauran da ƙwarukan ba sa mutuwa. Shine ni kuma na bulbula, da na bulbula ɗin ma sauran da ƙwarukan ba sa mutuwa. Yanzu ma kaga wani akan kuma dinka.
Tamare ni, tamare ni.
BNC shi ke kashe masu fiffike har ma na ƙasa. Gashi da ƙamshi mai daɗi, ga jimawa yana aiki.
To, maganin karki ƙara share da mari, ki siyo da kanki.
Yanzu ma ranka ya daɗe akasi ne kawai aka samu.
Don neman ƙarin bayani akan kasuwanci na BNC Mosquito Spray sai ku tuntuɓi babban dilansu na ƙasa baki ɗaya Alhaji Nasir Muhammad ɗan Faranshi akan wannan lamba 08099168880.
Mai da kanki ta musamman wajen saka girkin ki ɗanɗano da ƙamshi mai gamsarwa da sinadarin girki na Adakawa Spices Curry Powder don jawo hankalin mijinki. Sinadarin girki na Adakawa Spices Curry ba shi da na biyu wajen ƙara wa girki daɗi da ƙamshi mai gamsarwa. Haka kuma maginsu yana tabbatarwa da uwar gida matsayinta wajen ƙara wa girkinta armashi da daɗin ɗanɗano. Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemi Adakawa Spices Curry Powder da kuma Adakawa Seasoning Maggi don inganta girkin ku da daddaɗan ɗanɗano mai gamsarwa. Ga masu siyan ɗaiɗai ko sari, ku nemi Alhaji Yusuf Abdullahi ko Hamir Investment, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro ko Alhaji Bello Nuhu Baba ko Alhaji Ibrahim Papa ko kuma Alhaji Muhammad Gogori. Za ku iya samu a wurin Alhaji Aminu Magama ko kuma Alhaji Ibrahim Manchos. Duk a adireshinmu da ke Ado Bayero Road, Singa Market ko kuma a babban branch ɗinmu Mazak Mini Depot da ke Bello Road.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau ne tawagar 'yan wasan Kano waɗanda suka haɗu da hatsari har ma mutane 22 suka rasa ransu.
A hanyar sadawowa daga gasar wasanni ta ƙasa daga jihar Ogun suke cika kwanaki 3 da rasuwa. Da fatan Allah ya ji kansu ya kuma kiyaye gaba, amin. Yanzu kuma za mu faro shirin da yadda ɗaliban jami'ar Northwest ke ci gaba da kokawa bayan da suka wayi gari da ƙarin kuɗin makaranta da kaso kusan 50, lamarin da ya jefa ɗaliban da dama cikin ruɗani, musamman a wannan lokaci da ake fuskantar matsin rayuwa. Ɗaliban dai sun ga ƙarin kuɗin ne a daidai lokacin da suke ƙoƙarin biyan kuɗin makaranta na wannan zango, lamarin da suka ce bai yi musu daɗi ba.
Sunana Ibrahim Usman Muhammad, wanda aka fi sani da Ambassador Kiriku. A zahiri na gaskiya, wannan ƙarin kuɗi na makaranta da aka yi ba mu ji daɗin shi ba ko kaɗan, Allah ya sani, saboda ana cikin wani ƙangi da matsi na rayuwa.
Yanzu transport ɗin ma da mutum zai zo makarantar ma yanzu fama ake, da ƙyar ake samun shi. To kuma gashi yanzu an ƙara kuɗin makaranta har an kai ₦57,350. Yanzu sababbin zuwa freshers wasu su sai sun biya ₦60,000 da wani abu, wasu har 70,000.
Gaskiya wannan ƙarin kuɗin makaranta da aka yi, mu gaskiya za mu iya biya ba, iyayenmu ba su da ƙarfi. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana a rage wannan kuɗi, dan Allah dan Annabi.
Shi ma shugaban ɗaliban jami'ar, Ambasada Mahmud Ahmad, ya yi kira ga gwamnati da a duba da cewa yawancin ɗaliban jihar Kano ne kuma mabukata.
A matsayinmu na Union Body, muna kira da gwamnati mai jin ƙai talakawa da al'ummata da cewa wannan abu 'ya'yanta ne. Wannan jami'a a cikin birnin Kano jami'a ce da ake ji da ita, Northwest University, da ya kawo mana ɗauki, ya kawo tallafi cewa wa'annan 'ya'yan nashi ne. Sannan kuma mun shiga wani mayawacin hali da insha Allah muna sa ran zai kawo mana tallafi wanda yayi a baya mun gani yana yi muna gani, kuma sannan insha Allah zai yi wannan karan ma kuma za mu gani na wannan kuɗin makaranta, saboda abin haƙiƙa ya taɓa ɗalibai.
Sai dai a nasu ɓangaren ƙungiyar malaman jami'ar ta Northwest ASUU ta bakin shugabanta Mansur Sa'id ya ce shi ƙarin kuɗin makaranta ba makarantar ce take zartar da shi kai tsaye ba. Matakai ake bi da kuma sahalewar gwamnati kafin a zartar da shi.
Shi ƙarin kuɗin makaranta ba hukumar makaranta ce take tafiya kai tsaye ta ƙara ba. Akwai matakai da take bi don ganin ta ƙara kuɗin makaranta. Kuma shi wannan ƙarin sai an samu sahalewar gwamnati sannan makaranta take da hurumi ta fito ta sanar da abin da take da shi. Kuma idan ka yi duba da current economic realities, ka kasancewa wannan dama kuɗi da gwamnati ta rage yana buƙatar a sake duba a kansa. Duk da gwamnati ta yi alkawarin ta biya rabin kuɗin makaranta a wancan karan, dama palliative ne. Kuma shi palliative wani abu ne da ake biya karo ɗaya. Idan muka yi lura da wannan rage kuɗin makaranta, za mu ga cewa akwai abubuwa da yawa da ya tsayar a dangane da abubuwan da makaranta take gudanarwa.
To da fatan za a duba wannan lamari tare da fatan kawo sassauci a cikinsa. Daga yankin Samegu kuwa, jami'in rundunar tsaro ta Civil Defense aka zarga da sanadiyyar mutuwar wani matashi bayan an yi zargin cewa sun caka masa wani makami a wuya lokacin da matashin da abokinsa suke wucewa ta unguwar bayan sun ɗauko wasu kayan aikin gini, lamarin da ya sa 'yan unguwar suka hasala tare da kai wa ofishinsu farmaki. Sai dai rundunar ta Civil Defense ta yi ƙarin haske kamar yadda za ku ji ta cikin wannan rahoto da wakilin Abba Isa Muhammad ya haɗa.
Cikin matasan biyu da aka yi zargin 'yan civil defense ɗin sun yi wa ihun barayi har ta kai ga zargin sun kashe marigayi Gaddafi Ibrahim. Mun zanta da Khalid Usman wanda ya tsira da ransa har ya bayyana yadda lamarin ya faru.
Mun zo za mu tafi gurin 'yan Samaigu. Mun zo muka haɗu da su, suka ga buhun nan a hannun mu kai.
Suwa kuka haɗu da su?
Su wa'annan mutanen da abin ya faru da su. Muka haɗu da su kan mu tsallaka Ringiroad. Suke ce mana mu tsaya. Ɗan Gaddafin har ya yi gaba, na ce mai wane mu tsaya. Suna zuwa ba wani tambayan me aka yi ya aka yi ko kuma wani abun, kawai suka fara zare mana makamai. Suka biyo mu suna mana ihun ɓarayi. To mun je za mu tsallaka titin nan, ina a nan muka samu saɓani da ni da ɗan Gaddafin.
Ibrahim Abdullahi Gwazaye mahaifi ne ga marigayi Gaddafi, ya zargi jami'an rundunar ta Civil Defense da hallaka ɗan nasa tare da neman mahukunta su bi masa haƙƙinsa, yana mai cewa ba da yawunsu ba kan duk wanda ya ɗauki doka a hannunsa, amma za su zuba wa hukumomi idanu domin samun adalci.
Yaro ya zo jiya da yamma bayan magariba, ya yi wanka, ya bar ragowar kayan aikinsa a can wajen Samegu, tafi ya je ya ɗauko, ya dawo, ya zo ya biyo ta wannan ofis na 'yan civil defense, sun gansu, maimakon su tsaya su abun nan, sun gansu da wannan ƙarfe kawai suka biyo su suna barayi barayi. Tun kafin ya tsallako ma sun masa rauni, daman jini yana kakari, ya yi tsallako yana zuwa ya faɗi. Eh, mu bukatan mu abi mana haƙƙin mu, saboda bakin gwargwado abun nasu ya zama da cin mutunci.
Sai dai a wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar tsaron ta Civil Defense Ibrahim Abdullahi Idris ya fitar ga manema labarai, ya musanta zargin.
Wannan al'amari da ya faru ba da jami'in wannan al'amari ya faru ba, illa kawai an zo ofis ɗin civil defense dai a kawo korafi abin da ya faru, amma kuma sai aka samu wannan attacking ɗin ofis ɗin da aka yi na shi Samegu, amma ba mu da hannu wajen raunatawa ko kuma salwantar rayukar wani sakamakon wannan yunkuri da aka yi na karɓar waya.
To Allah ya kiyaye gaba ya kuma ji kan musulmi. A ci gaba da shirin bukukuwan sallar layya, gwamnatin jihar Kano ta ja hankalin al'umma da su tabbatar da lafiyar dabbobinsu na layya gabanin babbar sallah. Gwamnatin jihar Kano ta shawarci al'umma da su tabbatar da duk wata dabba da za su yi layya da ita ba ta ɗauke da wata cuta. Sanarwar ta fito ne daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, ta bakin kwamishinan lafiya na jihar Dr. Abubakar Labaran Yusuf, domin kare lafiyar jama'a da kuma daƙile yaɗuwar cututtuka da dabbobi ke iya haddasawa ga al'umma. Kwamishinan ya kuma ƙara da cewa wajibi ne jama'a su kula da lafiyar dabbobin da za su siya domin layya, inda ya ce akwai wasu dabbobi da suke ɗauke da wasu cututtuka da za su iya yaɗawa ga jama'a, musamman idan ba a kiyaye matakan kariya ba wajen yankawa da kuma dafawa. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayyu, Alƙayyumu, wanda ya halatta kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban. Muna kuma gode maka da ka nuna mana Ramadan. Eh, shakka babu. El Samad, El Samad, El Samad. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa. Mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata a dangare. Ohoho, mu ne El Samad. A El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Idan kuna ciwon kai da zazzaɓi, ku sha Kafinol. Idan kuna ciwon haƙori, ku sha Kafinol. Idan kuna ciwon al'ada, ku sha Kafinol. Idan kuna fama da ciwo mai raɗaɗi, ku sha Kafinol. Kafinol an yi shi ne da sinadarin aspirin da kuma caffeine. Magani Kafinol shine zaɓin ku a kodayaushe. A yanzu haka ya dawo da ƙarfinsa. Mafi sauƙi idan za ku sha, ku tuntuɓi masana harkokin lafiya.
Kuma an mai sabon gida in ka da biyu ke fita. Da ka da biyu ke fita in ka.
Koya noma tushen arziki.
Turƙashi mai farin ciki da dace da wannan babban kamfani kamar yadda suka saba kawo mana magani don share kukan manoma, wato Balansi Agro Nigeria Limited. Yau ma sun kawo mana maganin ciyayi nau'i daban-daban kamar irin su Amival, Nicoval da Express Pro. Shi dai Amival za ka iya sawa a gonan shinkafa, alkama, dawa, kai haɗa ma da gonar auduga ba tare da ya cutar da amfanin gonanka ba, zai ƙone ciyawa cancas. Haka shi ma Nicoval za ka iya sawa a gonan masara ko kuma nau'in abin da ya shafi shinge irin na masara. Idan kana da ciyawan da ya addabe ka a inda kake noma ko kafin kai, ka nemo Express Pro mai ƙare dangi kenan.
Bugu da ƙari, muna da Abata, maganin ciyayi dogaye da ƙanana masu damun amfanin gona.
Waɗannan shahararrun magani da kamfanin Balansi Agro Nigeria Limited suka kawo mana, mun gwada mun san na ƙwarai. Manoma ga sauƙi ya samu, mun daina wahala in har muka nemo irin waɗannan magani a duk inda muka san ana sayar da maganin gona a duk faɗin jiha ko ƙasa baki ɗaya. 'Yan kuɗaɗen ka ƙalilan ka samu ribar gonarka.
Mu koya noma tushen arziki.
To barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu leƙa kotun shari'ar musulunci mai lamba 1 Da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini da 'yan sanda suka gurfanar da Rufa'i Ibrahim bisa ƙunshin tuhume-tuhumen gwada ƙarfi da cin zarafi da ɓarna da kuma tsoratarwa. Mai gabatar da ƙara Barista Aliya Aminu Yargaya ta karanto masa, amma ya musanta. Kotun kuma ta aike da shi gidan gyaran hali har zuwa ranar 9 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki. Kotun kuma ta sanya shi a hannun beli inda zai gabatar da mai unguwa. Ana dai zarginsa da tare abokinsa wato Abubakar Bayero Sharaɗa, ya fasa masa waya, ya yaga masa riga, kuma ya ce sai ya sabauta shi. Kuma hakan ya faru ne sakamakon wani saɓani da ke tsakaninsu. To Allah ya kyauta. Har yanzu dai muna batun shari'ar, inda babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudin ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarkiyola ta sake aikewa da wasu matasa gidan gyaran hali bisa zarginsu da addabar al'ummar yankin Yakasai da fashi da makami. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
An sake gabatar da matasan, wato Sadiq Yusuf da kuma Zakiyu Abba, a gaban kotun bisa ƙunshi tuhume-tuhumen fashi da makami da kuma ƙwace babur. Lawan gwamnati ko mai gabatar da ƙara, Barista Kabir Muhammad Nafiu, shi ne gabatar da su, inda mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola ya tambaye shi ina mai ƙara, shi kuma ya ce bai zo ba. Kuma wannan shine zama na biyar amma mai ƙara bai zo gaban kotu ba, don haka ya riƙi kotu ta ba su dama ta ƙarshe domin su gana da mai ƙara. Kotu kuma ta amince ta sanya ranar 10 ga watan 7 na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Ana da zargin su da addabar al'ummar Yakasai da kewaye, inda ake zargin sun tare wani mutum da makami suka masa fashin babur ɗinsa, amma tun wajen 'yan sanda suka bai mai ƙara babur ɗin nasa.
To a gaida Baka Noma. A nan kuwa wani rikicin kasuwanci da ya samo asali daga tambarin shayi na barazana ga makomar ayyukan sama da ma'aikata 5,000 a jihar Kano. Bayan wasu matasa 'yan kasuwa sun koka da yadda suka ce wasu mutane na ƙoƙarin murƙushe harkarsa duk da bin ƙa'idojin doka. Yusuf Imam Yahaya da Zaharaddin Imam Yahaya su ne mamallakan kamfanin ganyen shayi na Z&Y Black Tea wanda ke sarrafa ganyen shayi a Kano. Sun bayyana cewa suna fama da rikici da wani babban kamfanin Top Tea bisa zargin kwaikwayon tambarin kamfanin duk da cewa sun bi dukkanin hanyoyi da doka ta tanada. Yusuf ya ce rikicin ya kai su ga kotu inda suka samu nasara. Alkali ya tabbatar musu da hurumin mallakar tambarin da ake takaddama a kai. Sai dai a cewarsa abokan hamayyar tasu sun ƙi mutunta hukuncin kotun, inda suka koma amfani da hanyoyin tada ƙura a kafafen yaɗa labarai. Ya ce tambarin nasu ƙwararru ne masu zane ne suka ƙirƙiro shi, kuma akwai shaidar hakan. A cewar Yusuf, abin da ke faruwa ya haura rikicin kasuwanci ya koma matsalar tauye haƙƙin matasa 'yan arewa da ke ƙoƙarin kafa kansu. Ya bayyana hakan ne cikin saƙon murya da ya aike wa manema labarai, inda ya ce kamfaninsu na bayar da aiki kai tsaye ga ma'aikata fiye da 5,000, kuma lalata kamfanin na iya cutar da dubban iyalai da suka dogara da wannan sana'a.
Duk wata ƙa'ida da ya cancanta ya zamana cewa ɗan adam ko kamfani ya cike kafin yin wani abu ko kafin ya production, mun cika wannan ƙa'ida. Wasu wanda ba 'yan ƙasanmu ba, ba 'yan jiharmu ba, sun zo ƙasarmu sun fi mu kwance hankali. Kuma har kwafi an mana shari'a akan cewa wa'incan mutane ba su da gaskiya. Amma ita wannan hukuma ta Interpol, saboda ana ba su kuɗi ana biyan su, yasa suke ci mana mutunci har suka buga mu a jaridu aka samu a wanted. Kamata a ce ita hukumar da suka yi wannan al'amarin su ya kamata a je a kai ƙara su. Wannan kamfani yana ɗauke da ma'aikaci sama da mutum 500, banda wa'inda a wannan staff ɗin zaka je ka samu mutum ɗaya da yake da ɗa 10, yake da ɗa biyar, wani mai uku, wani mai biyu. Kullum a arewacin Najeriya kuka ake da rashin abin yi ko kuwa rashin aiki. Kai ka samu ma wannan abin ayi abin yin da zaka ba wa ma'aikata, amma wasu sun zo suna nema su dakalar da wannan al'amari.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta wallafa hotunansa a shafinta na X a matsayin waɗanda take nema ruwa a jallo. To Allah ya kyauta. Wani da ake zargi ɗan damfara ne ya miƙa kansa ga hukumar EFCC. Ko me ya zafi? Ga wakiliyarmu da ƙarin bayani.
Wani matashi mai suna Idris Adamu, mai matsakaicin shekaru, wanda ya shiga harabar ofishin shalkwatar hukumar EFCC da ke Gombe da misalin ƙarfe 1 na rana, Ya kai ƙara tare da bayyana irin laifukan da yake aikatawa na zambatar mutane, inda ya buƙaci ganin shugaban riƙo na shiyyar ko kuma mataimakin kwamandan EFCC wato DCE, inda ya ce yana so ya faɗi wasu ɓoyayyun ayyuka da yake aikatawa, sannan kuma ya ƙara da cewa a baya ya samu jimillar kuɗi naira miliyan 9 ta asusun ajiya na bankinsa daga wasu mutane daban-daban da sunan samun aikin yi a ma'aikatun gwamnatin tarayya, wanda ƙarya ya shuka musu. Sannan kuma ya ce, na zo ne domin na tuba daga laifukana kuma na canza, amma ina tsoron EFCC. Dele Oyewale, muƙaddashin daraktan shiyyar, bayan ya saurari furucin nasa ya gode masa da yin wannan tuba da ya.
Kafin mu je fanninmu na neman taimako, matan nan ma'aikaciyar asibitin Hasiya Bayero da ta saba aiko kuɗi duk wata a baiwa marasa lafiya, a wannan karan ma ta aiko da naira 5,000. Da fatan Allah ya sanya mata a mizani, amin. Sai kuma ɗaya matar ita ma wadda ta saba aiko kuɗi, wadda ita ma a yau ta aiko naira 4,000, ta ce a baiwa marasa lafiya. To gabaki ɗayan ku Allah ya sa a mizani ya kuma saka da alkhairi ya ƙara buɗi, amin. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda mahaifiyar wata yarinya mai matsalar ciwon ƙwaƙwalwa take neman taimako da asibitin Malam Aminu Kano suka rubuto mata maganin da ta saba sha duk wata har na naira 50,000, wanda ta ce ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. Da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya.
Sa'im Agrobet masu sai da abincin kaji da ke kan titin Ɗorayi Kano. Dilolin abincin kaji na hybrid mafi inganci a abincin kaji.
Suna sanar da masu kiwon kaji cewa sun kawo muku sabon abincin broiler mai suna Bezwan da kuma Laya Kumbo ta Layers. A sati 4 za ku cire kajinku, haka a Layers za ku samu kwai mai yawa ga girma domin samun gwaggwabar riba. Maza je ka siyo abincin kajin a Sa'im Agrobet da ke kan titin Ɗorayi jikin shagunan Kano State Polytechnic ko a Zaria Road gidan Amasko ko kuma Dawanau hanyar Dawakin Tofa. Kamar yadda aka sani a abincin Layers mun kera sa'a, haka zalika a abincin broiler ba mu da tsara domin mu muke da Bezuwan. Bezuwan ita ce mafita ga dukkan masu kiwon broiler. Domin ƙarin bayani a kira
08027373190.
Makarantar Welfare British English College da ke Zoo Road Kano tare da tallafin gidauniyar Distinguished Senator Bashir Garba Lado, wato Ladan Alkhairi, na ɗaukar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano masu buƙatar koyon zunzurutun Turanci da masu buƙatar koyon rubutu da karatun Hausa da na Turanci tun daga matakin farko, da kuma ɗaliban da suka kammala karatun secondary school ko gaba da secondary school kuma suke da buƙatar karatun ƙaramar diploma ta Turanci zalla. To su hanzarta zuwa karɓar form. Distinguished Senator Bashir Garba Lado, Ladan Alkhairi, ya ɗauki nauyin karatun su kyauta. Akwai tallafin kayan karatu da na rubutu da za a raba wa ɗalibai kyauta tare da tallafin kuɗi wato transport allowances. Wannan dama ce ga maza da mata, matan aure da zawarawa, har waɗanda ba su taɓa karatun boko ba daga ko'ina a faɗin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Kada a manta, a ranakun Asabar da Lahadi kaɗai za a ke gudanar da wannan karatuttuka a Zoo Road cikin ƙwaryar Kano. Ɗalibai sama da 30,000 ne za su ci moriyar, amma akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Idan an tashi zuwa cike fom, za a to da ƙananan hotuna guda biyu tare da kuɗin mobilization naira 2,000 kacal. Domin cike fom ana iya zuwa ofis mai lamba B5 Alhamsat Towers bayan Amana Plaza daura da ƙaramin gate na Shoprite da ke Zoo Road a Kanon Dabo. Ko a kira 08066666915, wato 08066666915. Wannan sanarwa ce daga National President, Arewa Consultative Council, Ambassador Zaidu Ayuba Alhaji, sa kuli-kuli.
Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango da tallafin Salisu Baffayo, sai Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdullah. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.